Takarar kujerar shugaban gwamnatin Jamus na jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya Friedrich Merz, wanda ake kyautata zaton zai yi nasara a zaɓen watan Fabrairu mai zuwa, yayi alƙawarin sauya fasalin dokoki a game da zuwan bakin haure Jamus. Wannan na zuwa ne washe garin hari da wuƙa da wani ɗan cirani ɗan asalin ƙasar Afghanistan da ke zaune a Jamus ba bisa ƙa'ida ba ya kai a birnin Aschaffenburg da ke kudancin Jamus ɗin, inda ya ajalin mutane biyu, ciki har da wani yaro mai shekaru 2 ɗan asalin ƙasar Maroko. A lokacin da yake wannan alkawari, Merz, wanda hasashen kafin zaɓe ya nuna jam'iyyarsa a kan gaba, ya kuma caccaki manufofin tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel kan bakin haure, inda ya ce yau shekaru 10 kenan da ake fama da kurakurai da manufofinta suka haifar. Merz ya kuma ƙara da cewa zai yi doka mai tsauri kan bakin haure da ke zuwa Jamus ba tare da ingantattun takardun izinin shiga ƙasar ba, ko kuma takardar biza mai ba da damar yawo a faɗin tarayyar Turai. Kamfanin Meta na ƙasar Amurka, wanda ya mallaki shafukan Facebook da Instagram da kuma WhatsApp, ya musanta zargin da ake yi masa na tilastawa masu amfani da shafukansa bibiyar shafin sabuwar gwamnatin Donald Trump, kamar yadda da dama daga cikin masu ta'ammali da shafukan sada zumuntar suka yi ƙorafi. A cikin wata sanarwa da kakakin Meta Andy Stone ya fidda, ya wanke hannun kamfanin daga ƙorafe-ƙorafen da ake yi kan cewa ya tilastawa miliyoyin jama'a bibiyar shafukan Instagram da Facebook na shugaba Trump da na mataimakinsa, inda ya ƙara da cewa fadar mulki ta White House ita ce ke kula da waɗannan shafuka a halin yanzu. Tun bayan dawowar Donald Trump fadar mulki ta White House ne dai miliyoyin masu amfani da shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram mallakin Meta ke korafin cewa sun tsinci kansa a matsayin mabiyan Trump da mataimakinsa da kuma mai ɗakinsa ba tare da sahalewarsu ba. Galibin waɗanda suka yi korafin sun ce duk wani ƙoƙari da suka yi na janye kansu ko kuma soke bibiyar shafukan sabbin jagororin na Amurka ya ci tura. Sai dai kamfanin Meta ya ce abu ne da ke ɗaukar lokaci saboda shafukan sun fita daga hannun tsohuwar gwamnati ne zuwa sabuwa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jam'iyyar masu kyamar baƙi ta mataimakin Firaministan Italiya Matteo Salvini ta gabatar da wani ƙuduri a Alhamis ɗin nan da ya buƙaci ficewar Italiyar daga cikin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO domin bin sahun Amurka. A lokacin wani taron manema labarai da wani jigo a jam'iyyar ta La Ligue Claudio Borghi ya yi, ya ce ya yi imanin cewa tallafin euro miliyan 100 da Italiya ke baiwa Hukumar Lafiyar ta Duniya a duk shekara, ƙasar za ta iya amfani da waɗannan kuɗaɗe domin inganta tsarinta na kiwon lafiya ko kuma gudanar da wasu ayyukan ci gaba da haɗin gwiwar Amurka. Sai dai idan aka yi la'akari da cewa jam'iyyar ba ta da rinjaye a majalisa, zai yi wuya a amince da wannan ƙudurin, domin dole sai ta samu goyon baya daga sauran jam'iyyu biyu da ke cikin gwamnatin haɗaka ta ƙasar Italiyar. Ɗaruruwan mutane sun fice daga sansanin 'yan gudun hijira na birnin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan a wannan Alhamis bisa umarnin sojojin Isra'ila, kamar yadda gwamnan yankin ya sanar, sai dai daga bisani sojojin Isra'ilar sun karyata wannan labari. Gwamna Kamal Abu Al-Rub ya ce sojojin na Isra'ila sun yi sanarwa ga jama'a ta hanyar amsa kuwa da suka makala a motoci da su fice, a yayin da aka shiga kwana na uku da suka kaddamar da wani farmakin soja a yankin. Haka zalika, guda daga cikin masu kula da sansanin, Salim Alsadi, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa sojojin na Isra'ila sun tsaya a gaban gidansa a lokacin da suka umarci kowa ya fice kafin ƙarfe 5 na wannan rana ta Alhamis, lamarin da ya sa jama'a suka fara ficewa daga sansanin a tsorace. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Wanda Muhammad Tijjani Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mana yau za ku ta cewa wasu 'yan majalisar dokokin Jamus mata daga jam'iyyun The Green da SPD sun buƙaci kawar da dokar haramtawa mata zubar da ciki. Kazalika muna tafa da shirin Duniya Mai Yayi da Taɓa Kalashi, amma kafin sannan bar mu fara daga tarayyar Najeriya.
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi barazanar tafiya yajin aiki idan har gwamnati ba ta sauya matsayarta ba na ƙarin kuɗin kiran waya da na data. Hukumomin ƙasar dai sun yi ƙarin kashi 50% wanda cewar ƙungiyoyin NLC da TUC zai sake jefa rayuwar ma'aikata da ɗaukacin al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
A cikin wannan mako ne dai gwamnatin ƙasar ta sanar da sabon ƙarin na kaso 50% bisa kuɗaɗen sadarwar. Sai dai kuma tun ba kai ga fara aiwatar da shi ba, sabon ƙarin na fuskantar turjiya ɓangare na masu ƙwadagon tarayyar Najeriya da ke faɗin ba hali. Ɗaukaci na manya na ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar guda biyu dai sun ce ba su shirin karɓar ƙarin da ke iya lashe ƙalla kaso 15% na albashinsu, a daidai lokacin da masu aiki na ƙasar ke jin ba daɗi. Da ta matuƙa Aisha Udai na zaman shugaba na gangami da waye kai na ƙungiyar ƙwadagon ƙasar NLC.
Zai ƙara sa talakawan Najeriya cikin halin iyasu, saboda ɗan abin da suke karɓa na albashi ko na abin da suke in sun yi aiki a biya su bai taka kara ya karya ba. Kuma a rayuwarmu ta yanzu zaka ga wannan abu yana da tasiri na yadda muke sadarwa da kuma irin ayyuka da muke yi. Wannan zai sa mutane ɗan abin da suke samu na aiki na albashi zai ƙare wajen bawa wato kamfanonuwan sadarwa da kuma gwamnati. Kaga wato an baka albashi da hannun dama, an ƙwace da hannun hagu.
Wannan ne dai karo na farkon fari tun daga shekara ta 2013 da tarayyar Najeriya ke fuskantar sabon ƙari cikin batun sadarwar. A baya dai an ta ja in ja tsakanin mahukuntan tarayyar Najeriya da kamfanonin sadarwa bisa buƙatar ƙarin da ake talaka da jerin sauyi irin na su makamashi da matsalo da mara gora kai kawo. Injiniya Rabi Haruna dai na zaman ƙwararre cikin harkar sadarwar, kuma ya ce babu sabon zaɓe cikin ƙasar face ƙarin da ke zama hanyar ceton masana'antar da ke cikin babban matsala.
Shawara ta ga ƙungiyar ƙwadago shine a cikinsu su nemi ƙwararru wanda suke masana akan wannan harka. Su zauna su tantance musu, su tsefe musu, su dubi kuɗaɗen da ake kashewa na tsaro a harkar turakunan sadarwa, kuɗaɗen operations da sauransu, su gani sai su iya su zo da matsayinsu a kai. Tattalin arzikinmu ya ta'allaka kusan in ka cire mai shine a turakun sadarwa, wanda inda duk suka shiga tunan tattalin arziki zai daɗa haɓaka.
Daga dukkanin alamu ita kanta sabuwa ta adawa ta masu ƙwadagon tarayyar Najeriya da yi da kamar wuya ce tasiri a ƙoƙarin neman sauyin. A baya dai NLC da rahoto ta TUC sun gaza wajen daƙile ƙari na farashin man fetur da ma kuɗin wuta a ɓangare na masu mulki na ƙasar. Kuma duka mawuya iya tasiri bisa batun sadarwar cikin ƙasar da masu mulki daga dukkanin alamu ke cin karansu har gashinsa. To sai dai kuma a tunanin Dr. Abayo Nuhu da ke zama sakatare na ƙungiyar TUC ta manyan ma'aikatan tarayyar Najeriya, masu kwadagon ba su kasa ba a ƙoƙarin na kwatar haƙƙi na 'yan ƙasa.
Ko a maganar man fetur, ka san yadda ta kaya, ka san irin jajircewar da muka yi. To amma maganar misali wannan wutar lantarki da kati na waya da data, wannan gaskiya ba abu ne da za mu sakarwa ba, domin idan ka sake babu kuɗi a ƙasa, ma'aikata albashinsu bai da kauri. Daga ƙarshe kawai za mu shiga wani hali ne na kakani ka idan albashin ka sake tsunduma hannu a ciki an wawuri abin za a yi siye data, domin yanayin yanzu dole sai da data.
A ƙarƙashi na sabon tsarin da kowane gigabyte guda na data ta ƙasar zai tashi daga naira 287 ya zuwa naira 431. A yan kuma da saƙon ko ta kwana ya koma naira 6 kan kowane guda ɗaya maimakon naira 4 da yake a yanzu. Shi ma dai minti guda na kiran wayar ya tashi daga naira 6 da kobo 40 ya zuwa naira 9 da kobo 60 a cikin tarayyar Najeriya. Ubale Musa daga Abuja a Najeriya.
Daga Najeriya sai jamhuriyar Benin. Ko kuma na ce wato saɓani kenan da ke tsakanin Nijar da Benin. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta zargi Benin da ma wasu ƙasashen ƙetare da kame mata wasu tarin kayan yaƙi da suka haɗar da motoci masu silke da jirage da sauran makamai da ta yi oda daga ƙasashen ƙetare. Ministan tsaron ƙasar ta Nijar ne wannan korafi a yayin tattaunawarsa da kafar yada labaran ƙasar. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Ministan tsaron ƙasar ta Nijar, Janar Salifu Modi, bai bayyana ko gwamnatin su ce ta yi odar kayan yaƙin da suka makale a ƙasashen na Benin da Turai ba, ko kuma tsohuwar oda ce da gwamnatin da ta shuɗe ta yi. Kazalika bai zano ko da ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da ya ce sun riƙe wa Nijar kayan yaƙin nata ba da ta yi oda. Amma dai ya tabbatar da cewa har yanzu takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka ce sun janye wa Nijar na ci gaba da aiki a wannan fanni na cinikin makamai, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
Quand je parle d'embargo, jusqu'à aujourd'hui,
Ya ce idan ana maganar takunkumi, har a wannan lokaci da nake muku magana muna da motocin yaƙi kimanin 100 da suka hada da masu sulke waɗanda ƙasar Benin ta riƙe su a tashar ruwan Cotonou ba tare da sanar da mu dalilin ta na yin hakan ba. Muna da kuma jiragen yaƙi da muka yi odar su da kuɗinmu da amma ake riƙe da su a yau a waɗansu ƙasashen Turai. Amma duk da haka jami'an tsaron ƙasarmu na ci gaba da jan daga domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga ƙasarmu.
Stabilité dans notre pays.
Makalewar waɗannan makamai da sauran kayan yaƙi na ƙasar Nijar a Benin da sauran ƙasashen Turai na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan 'yan ta'adda suka soma faɗaɗa hare-harensu daga jihar Tilaberi zuwa Doso da yankin Konni na cikin jihar Tawa kan iyaka da Najeriya, inda ƙungiyar Lakurawa ta bayyana. Kuma Malam Bana Ibrahim ya ce akwai mamaki cikin wannan lamari na kamewa Nijar kayan yakinta da ta yi oda a wannan lokaci.
To wannan abu dai abun mamaki ne, tunda ƙasashe wa'anda a da sun ka ce sun zo su kama mini mu yaki ta'adanci, yau su ne ke hana ƙasarmu ta samu wa'annan kayayyaki wa'anda suke da ba mu dama mu ci gaba da yaƙi da ta'adanci. To shi ke nuna cewa ko ƙasashen nan da kansu ko kuma ƙarƙashin wata ƙasa akwai hulɗa tsakanin su da 'yan ta'adda.
To sai dai Malam Siraj Isa na ƙungiyar Mojen da ke adawa da gwamnatin mulkin sojan Nijar na zargin gwamnatin da cewa zargin da take wa Benin ɗin da waɗansu ƙasashen Turan babu hujja a cikinsa.
Sanin kowa ne ƙasar Benin ta huto ta ce ta buɗe iyakarta, sannan kuma ta ba da hanyar cewa ƙasar Nijar da hukumomin Nijar suna iya su zo su kwashe kayayyakinsu, sannan kuma su ci gaba da odar kaya ta hanyar Benin. Kowa ya san da Nijar hukumomi masu mulki yau su ne suka yi tsayin gwaman jake, suka kirkiro wasu zantuttuka na cewa ƙasar Benin ta tara nasaru za a kawo musu hari.
Ko a watan Oktoban 2024 hukumar mulkin sojan Nijar sun yi odar jirage marasa matuƙa na drone a ƙasar Turkiyya a kuɗi tsaba miliyan 80 na dalar Amurka. A watan Maris ɗin 2022 ma dai shugaban ƙasar Nijar na wancan lokaci Mohamed Bazoum ya yi tafiyayya zuwa ƙasar Turkiyya, inda ya ziyarci kamfanonin ƙera jiragen na drone tare ma da yin odar da dama. Ododin da ga bisa dukkan alamu har yanzu ba su shigo hannun ƙasar Nijar ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafin mu na intanet dw.com/hausa da kuma sauran shafukan mu na sada zumunta. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan sako.
Yanzu da yake ya zama shugaban ƙasa karo na biyu, yana iya ya ce ya kuma huskanci jagororin IOS.
Matsayin nahiyar kenan da za mu kalla a cikin shirin ra'ayin malamai mai taken Trump a diplomasiyar Afirka, da ma abin da kaje ya zo a faɗin duniya tun bayan fara wasa da alkalami wajen aiwatar da dokoki da shugaban Amurka ke da ƙarfin iko. Ya matsayin korar miliyoyin 'yanci rani da zai shafi nahiyar Afirka? Ya tasirin ficewar Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi da WHO da zai haifar da tasgaro a Afirka? Ya ikirarin ƙwace mashigin ruwa ta Panama da jirage har daga Afirka ke shawagi? Ya makomar masu jaddada auren jinsi da ƙasashen Afirka ke faɗi tashin yaƙi da su?
I was saved by God to make America great again.